خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي.
Yake cewa daga Abdullahi bin Zaid, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana mai istisqa'i.
فتوجه إلى القبلة.
Da ya zo musalla sai ya fuskanci alƙibla ya da'u yana yin addu'a.
يدعو، وحول رداءه. نعم.
Wa hawwala rida'ahu, kuma ya juya mayafinsa, ma'ana ya sanya dama akan hagu, hagu akan dama.
ثم صلى ركعتين
Daga nan sai ya sallah raka'a biyu,
جهر فيهما بالقراءة.
amma a cikinsu sai ya bayyana yin karatu a cikinsu.
نعم. باب.
Kaga abin da yake nema a nan wajen shi karatu a cikin istisqa'i, a cikin sallar istisqa'i bayyanawa ake, irin yadda kaga dai ana yi a cikin sallar idi guda biyu ko da sallah karama da babbar sallah, an zo sai a bayyana karatu.
نعم. نعم.
Na'am.
باب كيف حول النبي صلى الله عليه وسلم ظهره إلى الناس.
To kaga kuma a cikin wannan hadisin, to mu je ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya bayansa zuwa ga mutane. Kamar da kaga da aka zo ana cikin yin huɗuba, aka cikin yin huɗuba, da aka zo wajen yin addu'a sai kuma aka juya, da aka zo wajen addu'a wajen ƙarshe ƙarshen huɗuba sai kuma aka juya aka fuskanci alƙibla, manzo Allah sai juya kuma mayafinsa, kuma sai aka ci gaba da yin addu'a. To yaya tahawilin zahara hudin ya kasance?
نعم. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يوم خرج يستسقي.
Yake cewa in ji Abdullahi bin Zaidin, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a san da ya fito yana mai istisqa'i, yana mai sallah ta istisqa'i.
قال: فحول إلى الناس ظهره.
Ya ce fa hawwala ila nas, sai juyo mutane bayansa, bayan nan nasa mai alfarma, kyakkyawan bayan nan.
نعم. واستقبل القبلة.
Ya fuskanci kuma alƙibla, ya du'u yana yin addu'a.
ثم حول رداءه.
Sannan sai juya mayafinsa.
ثم صلى لنا ركعتين جهر فيهما بالقراءة.
Sannan sai mana sallah raka'a biyu, ya bayyana karatu a cikinsu. Kaga a cikin wannan hadisin sai ya nuna cewa kamar da aka zo huɗu ba aka fara yi kafin sallah ko?
نعم.
Tun daga summa ta zo littartibi. A gani fahawwal nasu zaharahu wasu taqabbala qiblata yad'u, tunda ana cikin huɗu ba ne aka yi addu'a. Summa hawwala rida'ahu summa salla raka'ataini, sannan sai ya salla raka'a biyu. Kaga sai nuna uwa hudubar aka yi a farko. Duk da cewa kuma a cikin ruwayoyi wanda kuma su suka fi yawa ya nuna cewa da aka zo ita sallar aka fara yi.
نعم.
Yawwa, sallar aka fara yi kafin ita hudubar a wasu ruwayoyin, kamar irin ruwayar Abu Dawud da wasu mahadisan da wasu ruwayoyin da wasu alfazan da ya kawo a nan zai bayi zuwa kaga kusan ya fi nuna cewa akan sallar aka fara yi kafin hudubar tukunna.
نعم.
Na'am, domin ita kamar da wasu malaman suke faɗa, ita salatul istisqa'i tana zamowa ne kamar sallar idi.
نعم.
Wasu malaman sun faɗi haka, in an zo za a yi kababbari bakwai kamar yadda ake kababbari a na farko bakwai, na biyu a yi biyar, da ɗaga hannu da wani wannan da huɗu ba da za a yi. Ita ma an gama sallar ana zuwa, liman yana zuwa ya yi sallah. Kaga idi ana zuwa za a yi sallah, bayan an gama sallah kuma sai a yi huɗu ba. To da yawa daga cikin malamai suka ce to ita ma istislatul istisqa'i haka ake, ana fitowa musalla liman zai yi sallah ga mutane, sai ya gama sallah kuma sai ya juyo sai ya kama huɗu ba. Yana yin huɗu ba, yana yin huɗu ba, in ya zo wajen addu'a kuma yana yi, shikenan sai ya juya wa mutane bayan sa ya kalli alƙibla, shikenan kuma sai ya ɗaga hannu zuwa ya ta addu'a. To kaga a nan ne suka bambanta da ita sallar idi ko wajen tahawi a juya kuma a juya shi mayafi.
نعم.
To akwai gurare da yawa da suka bambanta da sallar idi ita salatul istisqa'i. Daga ciki ita salatul istisqa'i an so shi sarki ko shugaba ya umarci mutane da yin azumin kwana 3 kafin wannan lokacin saboda samun ijaba. Yawwa, kuma an so idan za a fita ita sallah ta salatul istisqa'i kar a yi kwalliya.
Saɓanin kaga shi sallar idi, shi sallar idi an fi so a yau zinati ne, an fi so a yi kwalliya a yi ado, shi kuma an fi so a yi a fito cikin halin kaskanci, kar a sa kaya masu kyau. Allah ji kan sarkin Kano Ado Bayero, mun halarci lokacin da wani zubin zai fito wannan sallar ta istisqa'i, muna zuwa nan kallo da mu da su Malam Ibrahim mu je nan kallo. Haka za ga sarki ya zo, za ga ya sa kaya ba masu kyau ba, duk kunkunannu haka za ga ya sa, babu wata shiga ta alfarma ko wata shiga ta mulki. Haka za a fito a can ƙofar mata a je a yi sallah. To haka ake, ana tafiya ne cikin kaskanci. Yawwa, to kuma ita kaga sallar idi tana da lokaci, ita kuma sallar istisqa'i sun bambanta, ita kuma bata da lokaci. Lokacin da aga ana cikin fari kawai shikenan za a fito, za a zo za a yi ta. Ita kwa kaga wannan sai lokacin babbar sallah cikin Zulhajji ɗin nan, wannan kuma ya zamo 1 ga watan Shawwal. To kaga ta bambanta ana. Sannan kuma ita sallar istisqa'i ita ma an fi so a yi ta a musalla in dai ba domin uzuri ba, saboda ita sallar idi kaga yara suna halarta, manya suna halarta, mata suna halarta, kai tana kaiwa ta kawo ma har dabbobi ma ana fitowa da su. Duk shari'a ta tsara yadda za a yi, dabbobi ma sai a fito da su a zo a yi addu'ar roƙon ruwa da su, a fito da dabbobi, a fito da jirajirai. In abin ya ƙi, in abin ya ƙi ma sai a fito ma har da kafirai na garin, saboda in aka yi farin, aka yi farin, ba a yadda su kafirai su je su yi nasu, mu ma musulmai mi namu, ba a yadda ba, saboda akwai jarraba a ciki. Yanzu kamar nan garin za a fita a irin wannan fitowar gabaki ɗaya, to ba za a ce su kiristoci su je su yi nasu daban, mu a'a, su yi nasu daban amma mi rana ɗaya lokaci ɗaya, mu ma mi rana lokaci kai yau su yi mu mi, saboda ka a samu imtihani, mu musulman mu yi kuma Allah bai amsa ba, su kuma sai a ranar da suka yi kuma sai a ga kuma Allah ya sako da ruwa, wanda yake da raunin imani kaga sai ya fitunu, ko akwai masu raunin imani wani sai ya fitunu. Yawwa, akwai mai raunin imani. Yawwa, shi yasa ita duk abubuwan da ya ga malamai sun shimfiɗa shi to akwai hikima a ciki. Yan kaga cewar in abin ya kai za a kawo su ma kafirai za su yi nasu, musulmai za su yi nasu, aka ce a to kar a rarraba rana. Kaga wannan ba za a gan shi a cikin hadisin ba, malamai ne duk suka fitar da wannan abubuwan. To shi sa a cikin komai abin da magabata malamai suka ga sun shimfiɗa, a nan gaskiya take, akwai hikima a ciki. Kai kuma ɗan yau abin da suka hango kai baka hango ba. Idan ka ce za ka yi fitali da abin da musamman malamanmu ma'abota mazhaban nan, fa Maliku wa Nu'man Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i lawla hum azlamal ufqu kaza ka Abul Abbas Ahmad Sayyidi kaza ka Dun Salim al Ayyam al Hurqu, wanda labarin su da duniya ta yi duhu. To yawanci abin da suka shimfiɗa ɗin nan to mu tafi a kansa, kakka ce ba ruwanka da mazhaba, a nan gaskiya take. Yawwa, wanda ga daga cikin manyan malamai suna fita ma daga cikin mazhaba muƙami ne, sai muƙami ya kai tukunna. Yawwa, to haka ake salatul istisqa'i. Allah samu dace.
نعم. باب صلاة استسقاء ركعتين.
Babi kenan, shi sallar istisqa'i ana yin ta ne raka'a biyu, raka'a biyu ake yi, shine abin da ya zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن أبي بكر عن عباد بن تميم عن عمه أن النبي صلى الله عليه وسلم استسقى فصلى ركعتين.
Manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ta istisqa'i, dan haka sai sallah raka'a biyu juya mayafinsa sallallahu alaihi wasallama.
نعم. باب استسقاء في المصلى.
Yin istisqa'i, sallar istisqa'i a musalla shine a waje, a fili, a yi ta a fili in dai ba da wani uzuri ba.
نعم. حدثنا عبد الله بن
An ce a yi ta a fili saboda galibin mutane suna halartar ta, kamar yara da masu haira da dabbobi da wasunsu.
نعم.
Na'am, sai a samu waje mai fili yadda mata za su ware wajensu daban.
نعم.
Na'am.
حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن أبي بكر سمع عباد بن تميم عن عمه قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المصلى يستسقي،
Na mazala salsan ya fito wajen sallah domin ya yi istilatul istisqa'i.
واستقبل القبلة، فصلى ركعتين، وقلب رداءه.
Ya fuskanci alƙibla, ya yi sallah raka'a biyu, kuma ya juya mayafinsa alaihi salatu wassalam.
نعم. قال سفيان:
Sufyan ya ce,
فأخبرني المسعودي عن أبي بكر قال: جعل اليمين على الشمال.
don haka Mas'udiyu ya bani labari daga Abi Bakar. Na'am. Ya ce ma'ana ya fassara wa ƙallabar rida a ne, ma'ana ya sanya hagu a bisa dama, ita kuma dama aka ɗauko ta aka sanya ta a hagu. Na'am. Duk wasu abubuwan da suke ta faruwa a gare mu, to duk yawa ana an ɗan kauce ne. Yanzu kamar irin abin da yake damun ma yanzu na sha'anin tsaro, to duk dacewa ya duk mu ga yaya sunnan manzo Allah ta koya mana in irin wani bala'i ya fuskanto mu, to sai mu tsaya sai mu koyi da wannan, mu bi wannan ko yawa, sai ga kuma Allah ya kawo mana mafita a ciki. Na ganin mu tsaya nan wajen. Alhamdulillah.